الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Jumada Al'ula, wata na biyar a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Karatun mu da ya gabata mun karanta hadisi na 414. Za mu tashi insha Allah ta'ala bisa kan hadisi na 415 a cikin wannan babi wanda yake bayani bisa kan salloli na nafili. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'a wa yazidu ma sha Allah, rawahu Muslim. Daga Aisha, idan Allah ta tabbata a gare ta, ta ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana sallar wallaha raka'a huɗu, kuma yana ƙara abin da Allah ta'ala ya so. Muslim ya rawace shi. Yana hadisan da suka biyo baya suna magana ne akan sallah ta wallaha, wadda ita ma ɗaya ce daga cikin salloli na nafilfili na taɗawwai masu lokaci, shine lokacin hantsi. Ina an kira ta da salatu duha saboda lokacin da ake yin ta ne lokacin duha, shine lokacin hantsi. Ina wannan sallai ta wallaha lokacin ta yana farawa tun daga lokacin da rana ta dago har zuwa lokacin da rana ta kai tsakiyar sama, kamin ta karkata daga tsakiyar sama. Yana abin da yake tsakanin wannan lokacin na ɗagowar rana zuwa lokacin da rana take tsayuwa a tsakiya, duka abin da ke tsakanin su lokaci ne na sallar wallaha. Kuma duk lokacin da mutum ya jinkirta ta, to ya fi dacewa da mahimmancin lokacin. Abin da ya saba a cewa tun daga bullowar rana, sai a ce tun daga ɗagowar rana, don in rana ta bullo ba a yin sallah, annabi ya hana yin sallah, mun karanta hadisai can baya, ganin wannan lokaci ne da an hana yin sallah. In ba daga ta bullo ba ne ake fara sallah, sai in ta ɗago lokacin har zuwa lokacin da rana za ta kaiwa tsakiya, duka lokuta ne na yin sallah wallaha. Na wannan sallai wato tana cikin salloli na nafilfili wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta su. Duk da malamai suna da saɓani akan hukunci ita sallar wallaha, suna da maganganu kusan guda uku. Akwai malaman da suka ce sallar wallaha wato an shari'anta ta kuma mustahabbi ce yin da haka an so musulmi ya yi ta a kowace sahiya. Wanda suka je akan haka su ne jumhurin malamai, tare da cewa su Hanabila sun sanya sharaɗi, suka ce da sharaɗin kar dai mutum ya dawwama a kanta. Wannan suna ganin ba daidai ba ne mutum ya dawwama kullum ya yi. Kenan dukkaninsu sun ce mustahabbi ne jumhurin malamai. Ƙauli na biyu su ne malaman da suka ce ita sallah wallaha kwata-kwata ba a shari'anta yin ta ba, kuma ba mustahabbi ba ne, don haka shari'ar musulunci ba ta zo da zancen wallaha ba. Su kuma hadisan da suka zo suna magana suka ce akwai wanda suka zo suka kore ta kwata-kwata, saboda haka babu zancen shari'a ta kuma ba mustahabbi ba ce. Wannan shine ra'ayin wato daga cikin malaman da suka dauna akwai Imam Zuhri rahimahullahu ta'ala da Abdullahi Ibn Umar daga cikin sahabbai, wanda shi Abdullahi Ibn Umar daga cikin sahabbai cewa yake bid'a ce in sallar wallaha. Ƙauli na uku shine wato malaman da suke da ra'ayin cewa ita sallar wallaha an shari'anta ta amma da dalili, ba haka nan ba ne kawai mutum yake yin sai in akwai wani dalili. Suka ce don haka hadisan da suka zo suka nuna manzon Allah ya yi sallah wallaha, to dai ka aka kalle su sai a ga yayi ne da wani dalili. Da haka suka ce tana cikin salloli wanda in dalili ya samu sai kai, kamar da manzon Allah duka yayi su da dalili. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Yadda hadisin Aisha ya faɗi, baya sallar wallaha sai ya dawo daga balaguro. In ya yi balaguro ya dawo sai na haka kai ma in ka dawo daga balaguro sai kai, shine dalili. Daga cikin dalilan suka ce akwai fata. Idan Allah ya ba musulmi dama sun samu buɗe wani gari sun ci nasara a kan shi, wannan fatahi ne wanda ana yin sallar wallaha bayan shi. Suka ce domin manzon Allah sallallahu ya yi sallar wallaha bayan fatahu Makka, ya shigo a gidan Ummu Hani ya yi sallar wallaha raka'a 8. Suka ce wannan dalilin shi shine al-fatahu. Don haka ko gobe aka samu musulmi sun samu fatahi, su ma suna yin sallar wallaha. Daga cikin dalilan yin sallar wallaha suka ce akwai idan ka ziyarci wani ɗan uwanka musulmi, saboda manzon Allah sallallahu lokacin da ya ziyarci Itibana ibn Malik ya yi sallar wallaha. Itibana ibn Malik ya nuna wajen da yake son manzon Allah ya mai sallah, manzon Allah ya sallah wallaha har tare ma da jama'a suka bi bayan shi. Nan suka ce wannan shi ma daga cikin dalilai. Daga cikin dalilan da suke sa a yi sallah wallaha shine idan mutum sallar kiyamul laili ta kuce mishi, bai samu ba yayi sallar dare, sai ya waye gari, to sai ya yi wallaha. Suka ce domin wato wallaha ta ma an so mutumin da ya kasa samun damar yin sallah cikin dare to ya dora yin ta. In dai wani dalili ya sa mutum bai iya yin sallar dare, to sai ya dora yin ta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Abu Hurairah wasiya da ya dora yin sallah wallaha, saboda Abu Hurairah ɗalibi ne na ilimi, yana shagaltuwa da neman ilimin hadisan manzon Allah sallallahu da kuma muraja'an su, don haka bai ma samun yin kiyamul layl. Abu Hurairah ba ya kiyamul layl, amma sai manzon Allah ya mai wasiya to kai ya bar wallaha, ya dora yin sallah wallaha, kuma wutiri ya dora yin wutirin shi tun da wuri wuri kamin ya yi fata. To sai malamai suka ce don haka wannan dalilan su ne dalilan da suka sanya ake yin sallah wallaha. Don haka ko gobe wani ya samu ɗaya daga cikin wannan dalilan to sai ya yi sallah wallaha. Wannan su ne maganganun malumma guda uku. Wannan magana ta ƙarshe ta uku shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da sauran malamai sun zaɓi cewa sai in akwai dalili ake yin ta, in babu dalili ba za a yi ba. To amma abin da ya rinjaye cikin wannan maganganun guda uku shine maganar jumhurin malamai cewa sallar wallaha mustahabbi ce, dalilai sun nuna. Hadisan da suka zo suna magana akan sallar wallaha, malamai sun ce suna da tarin yawa, sun ma kai matsayin a ce masu mutawatirai, ma'ana ta kai matsayin a ce tawaturul ma'anawi, domin hadisan suna da yawa sosai, duk da dai tare da yawan su wasu sun zo suna tabbatarwa, wasu sun zo suna korewa, amma ana zaɓen tabbatarwa. Idan hadisai biyu suka zo wajen malamai, guda ya tabbatar guda ya kore, ya kenan? To al-ithbatu muqaddamun ala nafi, dan haka tabbatarwa ana gabatar da ita akan korewa, haka ita ce gaba. In hadisai sun zo wani ya tabbatar wani ya kore, to wanda ya tabbatar shi ake gabatarwa akan wanda ya kore. Don haka kenan hadisan tabbatarwa su ne tabbatattu kuma su ake gabatarwa akan hadisan korewa. Saboda haka sallar wallaha mustahabbi ce. To Aisha radiyallahu anha tana cikin wanda ya rawaito hadisi na kore sallar wallaha, wanda malaman da suke kore ta suke dogaro akan wannan hadisin nasu. To kuma ta rawaito hadisai na tabbatarwa ita ma, kamar yadda wannan hadisin da yake gaba gare mu hadisi ne da yake tabbatar da sallar wallaha, Aisha ta rawaice shi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yusalli duha arba'an, yana yin sallar wallaha raka'a huɗu. Kaga kana kamar yadda ya gabata tadullu alal istimrariyya, tana nuni akan dorewa. Yana manzon Allah sallallahu ya kasance haka yake kullum, yana yin sallar wallaha arba'an raka'a huɗu, wa yazidu ma sha Allah, kuma yana karawa akan huɗu gwargwadon abin da Allah ya so. Haka wannan hadisin ya nuna mamu cewa an shari'anta yin sallar wallaha. Sannan hadisin ya karantar da mu cewa manzon Allah sallallahu yana yin ta, duk da malamai sun ce bai dace ba dai mutum ya dora yin ta da sura ta da kamar ya dawwama akan yin ta dindindin, ya kamata dan dora tsayawa nan dan kyallakewa wasu lokutan. Sannan hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu yana yin ta raka'a huɗu yawanci. To dama ita sallar wallaha mahi karamcin ta shine raka'a biyu, mahi yawancin ta shine raka'a takwas a bisa tabbataccen hadisi. Wasu malamai sun ce kuma mahi yawancin ta shine raka'a 12, saboda akwai hadisi da ya zo akan haka. Kenan ko dai raka'a 12 ko kuma raka'a takwas shine mahi yawancin sallar wallaha, mahi karamcin ta kuma raka'a biyu.
Don haka manzo Allah yana yin raka'a huɗu kuma yana karawa akan hudun gwargwadon abin da Allah ya so. Amma yadda ake yin ta ba hudun ake gaba ɗaya ba, ba sallama dai in kai raka'a biyu sai ka sallame, sai ka tashi kai wasu raka'a biyu kuma. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaici wannan hadisin. Walahu anha annaha su'ilat hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yusalli duha, qalat la illa an yaji'a min maghib. Muslim yana da wani lafazi daga Aisha annaha su'ilat, an tambaye ta, hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yusalli duha, shin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin sallar wallaha? Qalat la, sai ta ce a'a, illa an yaji min maghibihi, sai dai idan ya zo daga balaguran shi. Aisha radiyallahu anha a wannan riwaya an tambaye ta manzo Allah yana sallar wallaha, ta ce bai, amma in ya dawo daga balaguro to yana yi. Kaga wannan ɗaya daga cikin dalilan waɗanda suka ji akan wancan ra'ayin ne na uku na cewa sai da dalili ake yin ta, suka ambata kuma daga cikin dalilin akwai dawowa daga balaguro. Don haka wannan hadisin cikin shi akwai tabbatar da sallar wallaha kuma shari'anta ta. Kenan wanda suka ce ba shari'anta ta ba, wannan ra'ayin nasu ba ya da hujja. Ko kuma wato ra'ayin Ibn Umar da ya ce bid'a ne, kaga ba bid'a ba ne tunda manzo Allah sallallahu alaihi yana yi. وله عنها ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي قط صبحة الضحى وإني لأسبحها. مسلم yana da wani lafazi daga Aisha yadda Allah tabbata gare ta, tace ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli qat subhata duha, ban taba ganin ma'aikin Allah ba tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ɗaya yana yin sallar nafila ta wallaha, wa inni la usabbihuha, kuma lalle ni ina yin ta. Kaga wannan ma ɗaya ne daga cikin hadisan da suke kore sallah wallaha ko. Aisha ta ce ban taba ganin manzon Allah sallallahu ba yana yin ta tun da ni ban taba gani ba. To rashin ganin Aisha yana nihin bai a bai nihin bai, domin ita da kanta ta ce tana yi, to ya aka yi take kinan ta samu labarin yana yi. Don haka malamai suka ce yadda hadisin yake shine Aisha ba ta taba gani da idon ta ba, amma ta ji daga wasu sahabbai mata sun ba ta labarin manzon Allah yana wallaha, kuma ta yarda da riwaya, shi yasa ita ma take. Dan haka kenan ita ganin ta rishin ganin ta kwata-kwata baya nuna rishin yi ko? Na rishin ganin ta kenan baya nuna rishi. Dan haka wannan zancen da Aisha cewa ta ita dai da idan ta bata taba gani manzon Allah yana sallah wallaha ba, amma wasu sun gani, dan haka zance ya kare. Ita bata gani ba, wasu sun gani. Sai ta ce wa inni la usabbihuha, kuma lalle ni ina yi. Me ma'anan subha? Subha wannan ana nihin salat, domin as-salatu ana ce mata tasbih, kamar yadda ya zo cikin Alqur'ani, musabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce ana nihin kai sallah, wato shi shine ma'anar sabbih bihamdi, kai sallah gabanin kullowar rana da gabanin faduwar. Ana nihin kai sallah da maraice, kai sallah da safe, sallah asuba kenan ko. Kuma haka Allah ta'ala ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Malaman tafsiri sun ce wannan ayoyin sun faɗi lokutan sallah guda biyar gaba ɗaya. Duk da lokuta uku suka ambata, amma saboda sallolin biyu su waɗannan ana haɗe su, ko a yi ƙasar a haɗe su, ko kuma wani dalili na balaguro ko wasu dalilai su sa a game su. Saboda haka aka masa bugu guda kamar lokutan sallah ɗaya. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, lokacin da kuke shiga cikin lokacin marece go da kuma lokacin asuba. Kenan kaga nan wurin sallolin azahar da sallolin la'asar da sallolin asuba sun shigo. Da aka ce hina tumsuna ya shahi azahar da la'asar, hina tusbihun ya shahi sallar asuba. Wala alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Kaga an ƙara ambaton azahar duk da tana shiga cikin ashiyan can wuri. Don haka wannan ayoyin sun ambaci tasbihi da ma'anan sallah, kamar yadda da yawa daga cikin magabata suka fassara ayi da cewa sallah ake nihi. Don haka subhatar duha ana nihin salatar duha. Wa inni la usabbihuha wa inni la usalliha. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala salatul awwabin hina tarmadu al-fisal, rawahu Tirmidhi.
Wannan hadisin daga Zaid dan Arqam, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salatul awwabin, sallar masu komawa ga Allah, hina tarmadul fisal, lokacin da ɗiyan taguwan ne suke jin zahir rana suna kuka. Rafatul. Wannan hadisin ya faɗi mahihicin lokaci na sallar wallaha. Shine mahihicin lokaci shine ƙarshen lokacinta. Shine lokacin da rana ta yi zahi sosai. Don haka aka ce salatul awwabi, sallar masu komawa ga Allah, su ne masu yawan tuba. Al'awwabi na su ne atta'ibi, domin al'awwabu shine a arraja, domin daga aba ne ya u auban. Al'aubu shine arruju, da haka komawa. Ba ka ce al'awwabu shine arraja, mai yawan komawa ga Allah. Shi kuma mai yawan komawa ga Allah ana nihin atta'ib, mai tuba. Don haka al'awwabuna su ne attawwabuna, ta'ibuna, masu tuba ga Allah, suna yawan komawa ga Allah. Shi ne hadisin ya ce sallar bayan Allah waɗanda suke yawan tuba suke komawa ga Allah, hina tarmadul fisal, shine lokacin da yan taguwan ne suke jin zahir rana. Tarmadu, kalma arramadu, tarmadul fisal, ma'ana shine lokacin da suke jin zahi, domin tarmadu wannan fi'ilin daga arramadu. Arramadu shine shi kuma harru shams ko shiddatu harri shams, tsananin zahir rana. To hina alfisal shi kuma jam'i ne na alfasil. Alfasil shi kuma shine waladun naqa, dan taguwa. An kira shi da wannan sunan li'annahu infasala an ummi, domin ya rabu da uwarshi, yasa ake kiran shi fasil. To alfisal wannan hina tarmadul fisal idan shine lokacin da ɗiyan taguwan ne suke jin zahir rana, saboda ba su da takalmi ko zahir rana na kutsawa cikin kofatarsu, sai su ɗora wani kuka a daidai lokacin suna wani kuka, ganin kukan jin zahir rana ne suke. Wannan lokacin shine lokacin da bayan Allah masu yawan tuba suna yawan koma ga Allah suke yin sallah, suke yin sallah wallaha ko. Wannan nuna kenan shine mahimmancin lokacin sallah ta wallaha, shine lokacin da rana ta yi zahi kamin wato ta karkata, lokacin da mutum yake jin ta dal tsakiyar kanshi, shine lokacin da take tsakiyar sama. Wannan lokacin shine mahihicin lokacin sallar wallaha. Amma in mutum yayi kamin lokacin tayi, tun lokacin da rana ta dago da ta bullo, ba a san kai sallah farkon bullowar, sai ta dago. Malaman fiqh suke cewa daidai gwargwadon kan mashi, in ta dago to lokacin shikenan, lokacin ya halatta ka fara yin sallah wallaha tun daga wannan lokacin har zuwa lokacin da za ta yi zahi mai tsanani, to duka lokacin sallah ne. Amma mahihicin lokacin shine na ƙarshe. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, daga Anas idan Allah ta tabbata a gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sallar duha 12 raka'atan, duk wanda ya sallar wallaha raka'a 12, bana Allahu lahu qasran fil janna, to Allah zai gina mai bene a aljanna. Rawahu Tirmidhi wastaghrabahu. Tirmidhi ya rawaito shi, kuma Tirmidhi ya ce hadisin nan garibi ne. Me hadisi garibi wajen malaman hadisi? Hadisi garibi shine man farada bi riwayatihi rawin wahidun wa lam yutabi'uhu ahadun alayhi. Shine hadisin da marawaici guda ɗaya tal ya kadaita da rawaito shi, kuma ba a samu wani ba wanda ya rawaito kwatankwacin hadisin ya bi shi akan wannan ba, shi kadai ya rawaito shi tal. To shine hadisi garibi wajen malaman hadisi. Hadisi garibi shine hadisin da marawaici guda ɗaya ya rawaito shi, bai samu wani ba da ya bi shi. To hadisi garibi ana nihin da'ifi ne ko ba da'ifi ba? To ce ma hadisi garibi baya nihin cewa da'ifi ne shi. Yana iya zama da'ifi, yana iya zama sahihi, yana iya zama hasan. Gwalgwadon shi marawaicin. In marawaicin ya zamo amintacce ne wajen malaman hadisi, to kaga ko da shi kaɗai ya rawaito shi sai hadisin ya zama sahihi. In kuma marawaicin ya zamo ba amintacce ba, kaga shi kenan an samu matsala. Sai hadisin ya lalace, ya zama da'ifi. To shi wanga hadisin ba matsalar garaba ba ne kaɗai ke cikin shi, garibi ne kuma da'ifi ne. Saboda malaman hadisi sun bincika sun samu cikin marawaitan shi akwai wani marawaici da ifi. Shi kenan sai hadisi ya tashi daga aiki ko?
Da haka wannan hadisin malamai sun yi hukunci da cewa wato da'ifi ne. To amma me hadisin yake cewa? Cewa yake man sallar duha, duk wanda ya sallar wallaha ithnatay asharata raka'atan, raka'a 12. Da kenan lafazin wannan hadisin da'ifi ya nuna ana iya yin sallar wallaha raka'a nawa? To shi yasa ma wasu malamai suka zaɓi cewa mahi kololuwar raka'a wallaha shine takwas. Dan riwayar raka'a takwas ita ce hadisi sahihi ya zo da ita. Amma riwayar raka'a 12 to hadisin garibi ne kuma da'ifi masha Allah. Bana Allahu lahu qasran fil janna. Allah zai gina mai bene a aljanna. Kaga wannan yana nuna matsayin sallar wallaha ko? In kai raka'a 12 to Allah zai gina ma bene a aljanna. Gina bene a aljanna kuma yana nuna wato falala da matsayin sallar. Kuma yana nuna aljanna akwai benaye cikin ta. Akwai benaye da lambuna daban-daban. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yadda Allah ta tabbata a gare ta tace, dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama baiti, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiga gidana, fa sallar duha 8 raka'at, ya shigo ɗakin ta yayi sallar wallaha raka'a nawa? Raka'a takwas. Don haka wannan hadisin rawahu Ibn Hibban bi sahih, Ibn Hibban ya rawaito shi. Wannan hadisin hadisi sahihi ne kuma ya yi wancan inganci wanda ya gabata, ya yi wancan wanda ya ce raka'a 12 inganci. Kaga kenan wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu cewa Aisha ta ce manzon Allah ya yi sallar wallaha cikin ɗakin ta raka'a nawa? Raka'a takwas. To ya kuma haka bayan ta ce bata taba ganin yayi ba? Can mun karanta riwaya ko wadda ta ce bata taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi ba yana yin sallar wallaha. To nan kuma ya shiga ɗakin ta ya raka'a nawa? Akwai cin karo cikin riwayan ko? To a zahiri kamar akwai cin karo, amma babu cin karo, saboda cewa ta yayi bata ce ta gani ba, ko ta ce ta gani. Nan ma cewa ta ya shiga ɗakin ta ya raka'a nawa? Nan labari ne ta ji wata ƙila. Kaga cikin wannan riwaya bata ce bata gani, ita kuma wacce riwaya cewa ta yi bata taba ganin yana yi ba ko? To rishin gani kuma bai ne da jin labari da gani ba ɗaya ba ne. Don haka dai wannan hadisin yana nuna manzo Allah sallallahu yana sallar wallaha, Aisha bata taba gani ba. Kuma har cikin ɗakin ta ma yayi, sai dai Allah bai sa ta gani ba. Ta samu labarin yayi raka'a takwas cikin ɗakin ta, shi yasa take ba da labarin cewa ya shiga ɗakin ta yayi raka'a takwas. Tana yiwa manzo Allah sallallahu shi ya faɗa mata, ko kuma wasu ya faɗa masa suka ji su kuma suka faɗa mata. Ita dai ta samu tabbashin ya shiga ɗakin ta raka'a takwas, amma ita ba ta taɓa gani da idon ta ba ko yana sallar wallaha. Wannan shine, don haka babu wani cin karo tsakanin hadisan. Sannan kuma wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu shari'anta yin sallar wallaha, sabanin wanda suka ce ba shari'anta ta ba. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa mahi kololuwar raka'o'in wallaha shine raka'a takwas ko kuma 12 ga wanda suka yi rukun ga wancan hadisin da Ibn Garib. Don haka sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, in muka kalli hadisan dai sallar wallaha wanda malamai suka ta cece kuce akan su, za ga akwai hadisai na manzon Allah yayi a aikace ko akwai kuma hadisai na ya ce ayi. To shikenan kawai sai a gabatar da magana. Idan manzo Allah sallallahu aka samu riwaya biyu, wata riwaya ya faɗi ya ce ayi, wata riwaya kuma ya aikata, to ana gabatar da maganar shi akan aikin shi. Da haka dai ala kulli hal dalilai sun nuna sallar wallaha an shari'anta ta, kuma kamar yadda jumhurin malamai suka faɗi mustahabbi ne, shine zancen da yahi inganci yahi tabbatuwa. Amma in musulmi zai dora yin sallar wallaha, malamai suna ba da shawarar cewa kai ya dawwama a kanta, domin babu dalilin da yake nuna manzo Allah sallallahu ya dawwama ya dore a kanta. Babu salatil jama'a wal imama. Sai babi wanda ya biyo bayan wato salloli na nafilfili, shine babi na sallar jami'i, shine salatul jama'a, kenan sallah cikin jama'a, wal imama da kuma wato limanci. Da yankan babin zai karantar da mu sallar jami'i. Sallah cikin jama'a, an shari'anta yin sallar farilla cikin jama'a, sannan an shari'anta yin wasu nafiloli su ma cikin jama'a. Kaga kamar sallar tarawihi nafila ce, Amma an shari'anta yin su cikin jama'a kamar yadda ya gabata. Sannan kaga sallar roƙon ruwa nafila ce, amma an shari'anta yin ta cikin jami'i. Sannan kaga sallar shahiwa hasken rana ko hasken wata, ita ma nafila ce, amma an shari'anta yin ta cikin jama'a. Kaga sallar idi ba farilla ba ce, amma kaga an shari'anta yin ta cikin jama'a. To saboda haka kenan akwai salloli na nafilfili wanda an shari'anta yin su cikin jama'a. Qiyamul layl wanda mutum zai tashi tsakar dare yayi ko ba cikin azumi ba. Wannan kaga ita ma in wasu suka yi cikin jami'i yayi, abinda dai ba a so shine su mai da abin dindindin kullum tare suke tashi su yi jami'i. A wannan bai kamata ba, saboda manzo Allah sun sallah wasu ɗaiɗaikun lokuta an samu wasu sun tashi tsakar dare sun bi shi sallah shi ta cikin dare. Kamar da Ibn Abbas yake cewa na kwana gida ƴar uwan mu mata Maimuna, sai na tashi na bi manzo Allah sun sallama sallah. Kenan sallar dare ma ta nafila babu laifi wasu lokuta ɗaiɗaiku in mutane sun haɗu su kaza sun yi, wannan babu laifi. Da haka sahabbai ɗaiɗaiku sun sha biyar manzo Allah sun sallam cikin sallolin shi. Don haka ana yin waɗannan sallolin jami'i, amma dai ba a son mutum ya dawwama da yin su jami'i ya maida shi kamar al'adar shi, dindindin jami'i yake yin su. To sallah cikin jami'i tana da muhimmanci ƙwarar gaske, kuma shi yasa sallolin farilla Allah ya shari'anta yin su cikin jami'i. Dalili saboda akwai fa'idoji masu yawa, akwai hikimomi ƙarƙashin haka. Daga cikin fa'idojin salloli cikin jam'i kaga wato suna taimakawa wajen haɗin kan musulmi. Sallah cikin jam'i ciki akwai nuna cewa shi fa musuluncin nan addini ne na haɗin kai. Domin musulmi za su haɗu da masu kuɗinsu da talakawansu da masu matsayi da wanda ba su da matsayi, kowa da kowa za su haɗu su jera, kowa ya jera ya aza ƙafan shi kusan wani, su haɗa sautu. Idan kaga wannan haɗuwai tana nuna su sun daidaitu wajen zama bayan Allah. Babu wanda ya ɗara wani, kowa bawan Allah ne, kaskantacce ne gaban Allah. Zai duka ya tashi saboda Allah, zai turmuza goshin shi ga ƙasa da hancin shi domin saboda kaskantar da kai ga Allah. Wannan haɗuwai cike yana nuna addinin musulunci addinin haɗin kai ne da haɗuwa da nuna cewa mutane daidai suke. Allah bai bambance ba tsakanin wani da wani, a yanda ya sawa na ibada haka ma da mai mulki da talaka da mai arziki da miskini ko maciyaci, dukkaninsu a wajen Allah daidai suke da juna. Allah ya neme su su yi ibada iri ɗaya. Sannan cikin hikimomin ita sallar jam'i kaga akwai haɗuwar musulmi. Haɗuwar musulmi kuma tana sa wato su san juna da halin da junansu yake ciki. In suka haɗu, ana haɗuwa ana sallah kawai sai a kwaɗin aka daina ganin wani. Kaga sai a bincika wai ina wani. Za a gano watakila ya balaguro, watakila ba da lahiya, ya kamata a je a gano shi. Watakila wato ya samu wata matsala, shi yasa ta hana shi zuwa, ko kuma a watakila ya fara rauni ya daina zuwa sallah, to sai a je a yi mai nasiha da makamantan haka ko. Don haka haɗuwa da mutane yana sa musulmi su ɗora ganin junansu kullum, wanda suke unguwa guda suke makwabtaka sai zamana suna haɗuwa. Kai in banda sallar ta farilla, wasu makwabtan har abada ba su samun damar ganawa da haɗuwa, saboda kowa yana da harkokin shi da ayyukan shi wanda yake zuwa yana yi. To amma sallar za ta sa a haɗu, za ta ɗora sanya a ɗora haɗuwa. Da haka shari'ar addinin musulunci shi kaɗai yake da wannan tsari. Haɗuwa ta waɗanda suke unguwa guda kullum za su haɗu aƙalla sau biyar ko a sallolin farilla. Wani kuma in wasu dalilai sun sa bai samu zuwa ba, to ko da dai sallah biyu ce zai zo ya haɗu da sauran 'yan unguwa su gaisa. Sannan akwai haɗuwa kuma ta sati-sati banda ta kullum kullum. Ita wannan ta sati-sati ita ce ta sallar juma'a ko? Sallar juma'a ita kuma wannan haɗuwa ta sallar juma'a ta ɗara wannan haɗuwa ta kullum kullum. Saboda ita ta sallar juma'a 'yan gari guda ne za su gamci kifi gaba ɗaya zo su haɗe masallaci guda. Saboda ita sallar juma'a ana son a yi ta masallaci guda ga 'yan gari guda, sai dai wasu dalilai da wasu buƙatu za su sa a ƙara masallatayya. Kamar in zama da mutane sun yawa, masallacin ya masu kunci baya ɗaukar su, to wannan babu laifi a ƙara wani. Har zamana gwalgwadon yawan gari da girman gari, gwalgwadon yawan masallatayya. Kasar su jahilai nan ji suke yi, wato a yi masallacin juma'a ko a ƙara kuskure ne. A duk lokacin da jama'a ya zamana sun yi yawan da masallaci guda ya masu kunci bai isa su, To kusan akwai tsananin buƙatuwar a ƙara wani masallaci ko na juma'a ko na idi, ana ƙarawa. Abinda dai abba a so shine a ƙara lokacin da babu buƙatan a ƙara. Kamar a zo a yi masallaci kawai saboda ƙungiyanci ko? Kusan ƙungiyanci bala'i ne, ƙungiyanci guba ne, ƙungiyanci musiba ce, ƙungiyanci sharri ne. Wanda cikin zuciyar shi ke da kwai ƙungiyanci, to wannan in bai sanna ba sai ya yi asarar rayuwar shi. Zai mutu ya tabka asara. Saboda ƙungiyanci haramun ne a shari'ar musulunci. Ƙungiya ba haramun ba ce, ƙungiyanci shine haramun. Yin ƙungiya don aikin alkhairi kusan dole ma ne a cikin al'ummar musulmi. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wa la takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum 'adhabun 'azim. Dalilai sun nuna cewa ana son al'umma su dora haɗuwa suna taimakekeniya akan alkhairi, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Amma wannan haɗuwar kai da mana sun maida ta kamar shine addinin nasu. Da haka in kana ƙungiyar shi to ya san ka kuma kai mutumin shi ne. Za ku ɗora hulɗa, za ku ɗora lasiya, zai ɗora shafar kanka, yana ɗaukan ka amini masoyi, yana baka kyaututtuka, yana haraka da kai. In ka ce ka bar ƙungiyar shi to shi yake kamar ka bar musulunci, zai kata alaka da shi idan kama hararan ka yake yi, yana mazurrai, yana bayo saboda ba ƙungiyar shi. Wannan jahilcin banza ne, baki girin. Da kaga mutum yana haka ɗirkeken jahili, bakin jahili ne na bugu da ici. Domin shi wannan ɗin ƙungiya, wannan in dai ƙungiya addini ce, kuma in dai yanda wasu jahilai suke faɗi cewa wai in ka fita daga wata ƙungiya ka koma wata kai ɗan tawaye, ka yi tawaye. To wannan magana ta jahilai ce, baƙaƙen jahilai su suke gaya haka. Don inda gaske ne ka yi tawaye, kinan shi wannan shugaban ƙungiyar shugaba ne na amgo. To in haka nan ne kuma bai kamata ba mu ji in an sa doka tana shafa shi shi ma, saboda shi ma shugaban. Amma yau ba wai shugaban ƙasar Nijar ba ko gwamnan jihar Maraɗi ya ce to an yi doka kan wanda ya fito 11 na dare, duk wanda ya fito a gan shi za a mai hukuma. In shugaban ƙungiya hoto zai sha kashi ko ba zai sha ba? Ashe ba shugaba ba ne irin wanda musulunci ya ce za a bi shi ido ne. Shi ma ana aza mai dokoki su bi shi. Wannan tsari dai ne umara'u ne wanda dama a musulunci akwai shugaba na gaba ɗaya, kuma wasu dalilai suna sa a naɗa wani shi ma amiri ne akan wani aiki ko wani kwamiti. Amma jahilai sai su ɗauka wai da hadisan nan da suka zo cikin Sahihi Muslim suna faɗin cewa duk wanda ya saba ma shugaba ya saba wa annabi, duk wanda ya kaza, sai su dora karanto su akan wanda ya fita daga wata ƙungiya ya koma wata ƙungiya. Wannan jahilci da rashin sanin addini kwata-kwata. In ka malami ne ke jan hadisan, to malamin maha'inci ne, macuci ne, yana cin amanar Allah ne, yana cin amanar annabin Allah, yana cin amanar al'ummar musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, kar ku ci amanar kanku da kanku kuma alhali kuna sane. To in mutum yana sane sai yake jawo hadisan da suka zo. Akwai Kitabul Imara cikin Sahihi Muslim, ya kawo hadisai wanda suke nuna hatsarin saba ma shugabanni, ya kawo hadisai wanda suke nuna hatsarin mutum ya fita daga cikin jama'a. Amma babu cikin malamai wanda suka fassara hadisan cewa ƙungiya. Wani malamin ma da ya sharhin Sahihi Muslim bai ma ƙungiyar kowa. Haka in musulmi ko yana ƙungiya ko baya ƙungiya, matuƙar musulmi ne to mutumin kirki ne, yana bin sunna, wannan dole ne ka ji a zuciyarka kana ƙaunar shi. Kuma da inda ya zamana ana aikin ƙungiya saboda bala'i ita ke sanyawa ka ji ana aikin alheri kana baƙin ciki, saboda ba ƙungiya kake yi ba. Inda za ga ƙungiya fitina ce, wallahi sai wanda Allah ya marahama zai tsira. In dai ƙaunar ƙungiya ta shiga zuciyarka to zama kake kamar wani zakka cikin musulmi. In ɗan kasuwa ne sai ga bai ma ba da kuɗin shi sai in ƙungiyar shi ci. Sai ga ɗan kasuwa wai saboda lalacewa da asarar rayuwa, wai za a aikin alheri in duk duniya kowa zai zama Ahlus sunna, in dai ba ta hanyar ƙungiyar shi ba shi bai damu ba, abun ma bakin ciki ne gare shi. Amma in ta hanyar ƙungiyar ce sai ya ba da kuɗi, ko da abin shiriri ta ne ba wani abun ƙwarai ba ne za su. Don lokaci ƙungiya sai ta shirya wani abu wanda koma baya abu ma ne ko, amma sai ga ana ta zuba kuɗi, ana ta zuba kuɗi, ana ta zuba kuɗi, saboda mi? Saboda harakan mace. Biki na farar kaza balbela ba gayya ba, ai ƙungiyar mu ce ke. Sai ga mutum ya je ya ɗauko shadda yana ta ɗaga sama yana azaga kafa. Sai ƙungiyar ce ke yi kamar wata sallah ko wani biki ko wata haraka. Amma in za a yi abu ko muhimmancin shi na ɗaukaka sunnar annabi, Na wato yaɗa addinin musulunci, ya san abun ƙwarai ne, alheri ne, amma wallahi bai ba da ko sisi saboda shi wannan ƙungiya ba ita yake yi ba. To kaga wanga ya zama bawan ƙungiya. Ƙungiya take sanya shi fara'a, ita ke sanya shi bakin ciki. Ƙungiya ke sanya shi ya yarda, ita ke sanya shi ya ki yarda. In kaga ya yarda saboda ƙungiya ya yarda, in kaga ya ki yarda saboda ƙungiya ki yarda. Ba ya da abun bauta sai ƙungiya. In ƙungiyar shi ta fito tana aiki, to sai ƙara mata sujada, subhanaka rabbil arshil azim. In kuma ba ƙungiyar shi bace ba, to wannan shedan ne. Ɗan tawaye ne, shedanu ne, mutanen banza ne, ba akan gire suke ba. Da haka duk alherin da za a shuka, wai in dai ba ƙungiyar ka za ta yi ba, to kai wannan kana fassara shi matsayin sharri. Kai na nuna zuciyarka zuciya ce mai cike da sharri. Ƙungiyanci bala'i ne, fitina ne, yana sa mutum ya yi asarar ayyukan shi, yana sa mutum ya zamo gashi yana ta aiki kamar ɗan ɗan karo, amma aikin banza yake. Saboda haka kakka yarda wata ƙungiya ta sanya maka ƙaidi ta ce wai haramun ne ka je ka yi aiki tare da wasu musulmi. Duk ƙungiyar da ta sanya ma wannan ƙaidin ka fita, barin ta ya zama dole a kanka. In ka ba haka ba, za ka zama ɗan asara a cikin rayuwarka. Za ka zama kawai kai ɗan bawan ƙungiya ne, ba Allah kake ma aiki. Duk ƙungiyar da ta ce ba ta yarda ba ka yi aiki da sauran ahalin sunna, ba ta yarda ba ka kama masu wajen a yaɗa addini ko a yi aikin da wato sunna za ta ɗaukaka, to wannan ƙungiyar ba ƙungiyar arziki ba ce, kuma ba ƙungiyar ƙwarai ba ce, ba ta da manufa, ƙungiyar mutanen banza ce. Barin ta ya zama farilla a kanka. In kuma ka ƙi barin ta, to wataƙila ka shirya amsar da zaka ba Allah idan kana kallo ga inda ya kamata ka kama sai ka ƙi kama. Wataƙila ma har a neme ka ka kama, wai sai ka ce baka kama saboda gudun kai ɗan ƙungiyar ka su ganka kana aiki tare da waɗancan musulmi, su ce ka zama ɗan tawaye, ka yi ridda, ka zama hawariji, ka yau sun jima ba su faɗi ba. In bakin su duka jikinsu ya zama baki su ta faɗi, zancen banza ne suke faɗi. Don haka Allah da manzo shi ne ake nema. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Baka neman yardar wani tare da fushin Allah, ko ma waye, ko ubanka ne wanda ya haife ka, bai halatta ba ka tsaya neman yardar shi tare da fushin Allah. In dai Allah zai fushi da kai, to babu zancen ka nemi yardar wani. Duk abin da zai janyo ma yardar Allah shine za ka sanyawa gaba, ko da ran mutanen duniya zai ɓacewa, ko da duk duniya za su yi fushi da kai, in dai Allah da kai, to abin da ake nema kenan. Don haka me ya kai daga zancen ƙungiyar nan ma? Ina bayani ne bisa kan sallah, saboda ƙungiyanci shi yake sa abin da kai daga zancen ƙungiyanci, ƙungiyanci yana sa a yi masallaci inda babu buƙatar a yi masallaci. Babu buƙatar a yi masallaci, amma sai wasu 'yan ƙungiya su ga mu in ba mu yi masallaci ba, ba mu sami inda za mu ɗora haraka ba kenan. Haka dole sai mu yi masallaci namu na kamar nan ne mu ma za mu ɗora yin harakokin mu. Kaga su harakoki suke kai, to wannan sharri ne. In dai an yi masallaci dan manufar ƙungiyanci, to wannan sharri ne kawai, ba alheri ba. Amma in akwai buƙata, al'ummar musulmi ta yi yawa cikin gari, ya zamanto masallacin kamar yanzu masallacin idi, kaga in ba cikin ɗan kwanakin nan ba, nan Maraɗi da duka ahli sunna masallacin idin mu guda ne. Wannan kuma ya yi kaɗan, ya kamata a ce an samu masallatai mai idi da yawa. A ce an samu masallatai mai idi gabacin Maraɗi, yammacin Maraɗi, kudancin Maraɗi. Yanzu nan da ake zance wallahi akwai buƙatar masallatai. Don haka to a ce an samu kawai sai wasu musulmi suka samu dama suka buɗe wani masallaci ne, sai wani ya ɗora cin haushi yana kaci dan Allah wannan bai dace ba, raba kanku. A kai jahili ne shi yasa gani kake ganin kamar bai dace ko kake ganin raba kan musulmi ne, sauƙaƙe ma musulmi ne. Musulunci yana son sauƙi. Yanzu mutum ya zo tun daga bangon Maraɗi na yamma, ya zo wani ya zo daga bangon Maraɗi na kudu, wani na arewa, dole dole sai ya zo da masallacin ya san darbi. Haka ya yi nisa ƙwarai yadda Maraɗi ta girma haka, akwai buƙatar a samu masallatan ya idi da haka. To amma in ya zamana wato ana samu in ƙarƙashin ƙungiya ne lahiya launi ba matsala, an yi daidai. Amma in ba ƙarƙashin ƙungiya ba ne, to ya zama matsala, ya zama abin zargi da abin harare. To wannan ƙungiyanci ne shi kuma wannan asarar rayuwa ce, Allah raba mu da ita. Don haka wato mu ba mu ƙungiyanci har abada. Ko da za mu yi aiki cikin ƙungiya, kuma duk wata ƙungiya ta ahlus sunna insha Allah muna tare da su, ko sun yarda ko sun kiya, ko ba su yarda ba, mu muna tare da su, kuma aikin da suke mun yarda da shi, kuma muna jin daɗi tun lokacin da zama wasu al'umma, wasu ahlus sunna za su yi aiki da gaban sunna, Wallahi tallahi ko sun so ko sun ki sai mun yi farin ciki, sai mun ji daɗi. Don haka haka ya kamata dukkanin ahli sunna ya zamanto yana farin ciki in ya ga ana aiki na ci gaban sunna, ko ba shi yake yi, kuma ko ba ƙungiyar ka take yi ba, kuma in da dama za ka je ma ka kama ayi. Wannan shi ne daidai. Don haka ƙungiyoyi ana yin su ne kawai don su kama aiki, amma ba su ba ne manufa gaba da wani sai mai da ƙungiya kamar ita ce babban manufa, ita wasila ce ba gaya. Don haka ƙungiya wasila ce ba gaya ba, don haka ma wanda bai yi ta ba bai da laifi ko guda. Mutum bai taɓa yin ƙungiya ba a rayuwar shi, amma yana riƙe da sunna shi kuma yana kama wajen aikin sunna, sai ka zarge shi. Mutum nawa ke da kwai yanzu waɗanda Ahlus sunna ne, suna cikin ɗaliban ilimi, amma za su kama su ba da gudunmuwa in ana buƙatar wa'azi, za su je su hau kowane mimbari su yi wa'azi ba tare da sun ce su suna ƙungiya kaza ba. Shi kenan buƙata ta biya. Dama abin da ake so shine musulmi ya zama yana ta'awun a wajen ayyukan alheri, yana kama kuma ba ya jin baƙin ciki idan ana yin ayyuka na ci gaban sunna, ko ma wa yake yi, ko ma wa yake yi bai damu ba, zai yi farin ciki, zai ji daɗi matuƙar sunna ta ɗaukaka. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya fitar da ciwon ƙungiyanci daga cikin zukatanmu da zukatan ƴan uwanmu baki ɗaya, ya nisantar mu da shi, ya raba mu da sharrin shi. Sannan akwai taro wanda ya yi shi kuma taron sallar Juma'a ko? Shi ne taro na sallar Idi. Shi na sallar Juma'a kaga wato mutanen gari suke haɗuwa ko kuma na yankuna na unguwanni daban-daban. To shi kuma na sallar Idi banda mutanen gari har da na ƙauyuka. Dabar gari gari duka za su zo a haɗu domin a gabatar da sallar Idi. To shi kuma akwai wanda kuma ya ƙara na sallar Idi, wannan ne taron Arafa, wanda shi kuma musulmin duniya ne na ƙasashen duniya kuma suke haɗuwa a wajen tsayuwar Arafa. Wannan tarurrukan da wannan tsarin duk duniya babu wani addini da yake da shi sai addinin musulunci. Wannan kuma shi yana nuna ma addinin musulunci addini ne na haɗin kai. So ake kai ya haɗu, duk da kawunan yanzu sun ƙi haɗuwa. Ko kuma kawunan kaɗai ke haɗuwa, zakatan sun ƙi haɗuwa. To amma da a ce musulmin duniya da sun haɗa kansu, da su za su jagoranci duniya. Inda musulmin duniya kansa haɗe yake, da dole babu wani wanda ya isa ya nuna musu yatsa a duniya. Amma Allah da ikon shiga al'ummar musulmi da tarin yawa yanzu, amma sai dai ina wani na kallon wani kahuri, wani na kallon wani cinanne, wani na kallon wani yayi ridda, wani na kallon wani batacce, haka ake rayu. Kuma da gaske ne wasu batattun ne billahi lillahi. Don kana son haɗin kai ko kana son musulmi su haɗu kawai sai kallon mutum sai zama batacce ka ce mai ba batacce ba. Bai halatta ba, ba ya cikin kyautata ka kalli mutum ka ce wane batacce. Amma dai ka ce aiki kaza duk wanda yake shi batacce, in ya ga yana bisa ya damu to hana shi. Ka ce aiki kaza duk wanda yake yin shi ya yi ridda, duk wanda ya kaza ya bar musulunci din musulmi. Amma dai ba daidai ba ne ka ware mutum ka ambaci sunan shi ka ce wane ya ridda kafiri, sai in kana da cikakkiyar hujja da cikakken dalili. In akwai hujja da dalili to shi kenan ka iya zartar mai da hukunci. Kuma hasali ko akwai hujja da dalili ka shafa ma kanka lahiya in dai ba alƙali aka naɗa ka na ƙasa. An naɗa ka alƙalin ƙasa kai ne ke hukunci, wannan babu laifi. Alƙali yana da ikon ya hukunta takarda ya ce to wane an yi hukunci an gano daga yau kawai ba musulmi ba ne saboda dalilin kaza da kaza da kaza. Kuma kafirta musulmi ba ƙaramin aiki ba. Kusa kake ganin Ahlus sunna bai buɗe baki ya ce wani kafiri, sai dai wani dalili, ko dai jahili ne wanda yake haka, ko kuma ba jahili ba ne amma yana da dalilai muhimmai wanda ya dogara a kansu. Kamin ka mutum hukuncin kafirci sai ka yi aiki ƙwarai. Dole ne sai ka bincika cewa in magana ce wadda ta kafirta shi, ka je ka bincika bai da taɓin hankali ne, bai da jahilci, bai jahilci cewa faɗin wannan magana bai na fidda mutum. In ka bincika sai ka gano a shi bai sani ba, jahili ne, bai san cewa ba faɗin wannan magana tana fidda mutum daga musulunci, ko bai fita ba, domin shi ma jahilcin uzuri. Dole sai ka bincika shi lokacin da ya faɗi wannan magana ba cilasta shi aka yi ba. In cilasta shi aka yi faɗi ta to bai fita ba, ko da ya faɗi magana fita daga musulunci bai fita ba. Kenan dole akwai almawani, dole abubuwan da suke hana azartar da hukunci da yawa ne, sai ka bincika duka in babu su. Kenan hukunci baya tabbatuwa sai sharuɗa sun tabbatu, kuma abubuwan da suke hana azartar duka babu su. To lokacin nan ne sai ka zartar da hukunci a kan. Sannan mahimmancin abu shine ba a son takfirin mu'ayyan. Kai ka ga yi aiki. Yawanci Ahlus sunna Yawanci ahlu sunna ba su buɗe baki su kafurta mutum, sai dai a karatu su ce ai duk wanda ya aikata aiki kaza ya kafurta, duk wanda ya furta kalma kaza ko ya faɗi magana kaza ya kafurta. To sai wani ya ce an kafurta shi. To kaga wannan ba matsala in ya ce an kafurta shi, haka nan ne, domin ya auna ya ga cewa shi ya aikata abin da aka ce duk wanda ya aikata shi. Dan yanzu misali, akwai aiki wanda za ka yi ka zama kafiri ko? Akwai magana wanda za ka yi ka zama kafiri, akwai kudiri wanda ba magana ba aiki, kawai a zuciyarka da ka kudurce ka za ka kafirta. Yanzu duk wanda ya buɗe bakin shi ya zagi Allah ne yayi? Ya kafirta ko? In dai ba wasu dalilai ke akwai ba wanda za su hana azartar mai da hukunci. Da ce to sai aka samu wani kawai kana karatu kace duk wanda ya zagi Allah ya kafirta, sai ya ce ka yana ta kafirta mu. Domin yake ne? Da san shi ya zagi Allah yake ne. Aka fasara abin ne ga kanshi. Kawai ana karatu sai aka ce wato akwai wasu ayyuka duk wanda ya yi su ya kafirta. Misali a ce duk wanda wato ya taka alkur'ani da gangan, ya taka wato rubutun alkur'ani da ganga, wannan ya kafirta. Kawai sai wani ya ce kashi su kuwayen kafirta mutane sun kafirta mu. Oh, kana ne in kai ka taka ko? Don haka kai da ka kafirta kanka, gaya ma hukunci da aka yi kai sai ka ɗauko ka azama kanka, riga ce ba wuya ko? Duk wanda ya sa ga ta yi daidai da shi to shi ne. Don haka akwai wato al'ummar musulmi su suke da wannan tsari. Fa'idojin sallah suna da yawa. Daga cikin fa'idojin haɗuwa a yi sallah cikin jami'i, kaga akwai kasantuwar akwai karantar da jahili. Saboda wani musulmin ya kamar shi ta sallah shi kaɗai to har ya mutu ba zai taɓa yin sallah guda ba da kyau. Amma in cikin jam'i ne ana yi yau da gobe, ana yi da gobe, sai ya gano yadda ake sallah. Kenan cikin wannan haɗuwa akwai karantar da jahili. Cikin haɗuwan nan akwai wato nisantarwa daga shaidan. Domin in kuka taru ku da yawa to shaidan fa kuna ba shi wahala, kamin ya ɓata muku wannan sallar jimawa ake. Amma in kai kaɗai ne yanzu nan zai ɓata maka sallah. Domin hadisin manzo Allah sallama ya ce wato ai kura ma tana cin wanda ya ware daga jama'a ne ko tana canye wanda ya ware. Don haka ya nuna mahimmancin haɗuwa. Don haka dai a taƙaice akwai fa'idoji da yawa da hikimomi da yawa wanda suka sanya ake haɗuwa a ɗora yin sallah. To wannan babin zai yi magana akan sallah ta jama'a wal imama da kuma wato wasu hukumce-hukumce da suke da alaka da limanci. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala salatul jama'a afdalu min salatil fardhi bi 27 daraja. Daga Abdullahi dan Umar ya ta Allah tabbata a gare su, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce sallar jama'a afdalu tahi min salatil fardhi akan sallar mutum guda bi 27 daraja, da daraja 70 20 da daraja 27, muttafaqun alayhi. Kenan sallar jami'i mutum yayi sallah cikin jama'a tahi yayi sallah shi kadai da daraja nawa? 27. Wannan hadisi ya nuna mana mahimmancin sallah cikin jami'i, kuma ya nuna irin asara da mutum yake tabkawa idan yayi sallah shi kadai. Domin in kai sallah cikin jami'i to wannan sallah kawar ka yi ta ne sau 20 da nawa, za a baka lada da falala irin ta wanda ya yi ta sau 27. In kuma ka yi ta kai kaɗai to kamar ka yi ta kai kaɗai. Saboda haka babu wani daraja da wani hihiko, sai kawai wato idan darajojin sallah ana ba da in an yi sallah za a baka daraja 10 a sallah guda. In cikin jam'i kai 10 10 sau 27 za a baka 270. In kuma kai kaɗai kai sai a baka 10. Haka kenan ka kalli asarorin da kake tabkawa akan yin sallah kai kaɗai. Sannan hadisin yana nuna mana cewa wanda ya sallah shi kaɗai ta yi ko ta yi ba? Ta yi. Domin saboda inda ba ta yi ba ba a cewa ma waccan ta hita, za a ce kawai ba ta yi ba. Haka wanda malaman da suke da ra'ayin cewa wanda ya sallah shi kaɗai ba ta yi ba, wannan ra'ayin nasu bai da dalili. Abin da shi dalilai sun nuna cewa in mutum ya yi sallah shi kaɗai ta yi, sai dai kawai ya yi asarar jami'i kuma zai samu zunubi na rashin zuwa ya yi cikin jama'a. Don zuwa cikin jama'a wajibi ne a bisa zance mafi inganci na malam. Akwai malaman da suka ce sunna ne yin sallah cikin jami'i.
Malaman da suka ce sunna ne, akwai malaman da suka ce wajibi ne, akwai malaman da suka ce fardu aini ne, akwai wanda suka ce fardu kifa'i. Haka akwai ra'ayoyi na malamai, amma zancen da ya inganci shine fardu aini ne ba fardu kifa'i ba. Kamar yadda wannan hadisan na ƙarƙashin babi za su karantar da mu haka cewa wajibi ne. To wasu da suka kalli wannan hadisin wanda ya ce sallar cikin jami'i ta hi sallar mutum shi ɗaya da daraja 27, sai suka ce kaga hadisin bai tilasta yin sallah cikin jami'i ba, ya dai ga ya falala kuma. To kuma a ka'ida wajen malamai duk abin da aka ga falala akan shi, wa kullu ma rutiba fihi al-fadlu min ghairi nadbin fa huwa min ghairi amrin fa huwa nadbun yajib. Duk abin da aka jeranta falala akan shi, aka ambaci cewa akwai falala da matsayi akan yin shi ba tare da an yi umarni da yin shi ba, to yana nuna mustahabbi ne wannan abu. Kasa wasu malamai suka je akan cewa mustahabbi ne yin sallah cikin jami'i, amma hadisan da za su gaba suna nuna abin ya yi ƙarfin mustahabbi, yin sallah cikin jami'i wajibi. Alfarzi shine al-munfarid, wanda yake mutum guda kenan, shi ake ce mafarzi. Walahuma an Abi Hurairah radiyallahu anhu bi 25 juz'a. Bukhari da Muslim suna da riwaya daga Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi wanda ke cewa sallah cikin jam'i ta yi sallar mutum guda da wato kaso 25. Daga nan sai ce bi 25 juz'a, da kaso 25. Wa kadhalika Bukhari, haka ma riwayar Bukhari an Abi Sa'id radiyallahu anhu wa qala daraja. A riwayar na Bukhari sai ya ce daraja, kenan bai ce juz'a ba. To wannan da waccan riwaya da wannan da riwaya afdalu da riwaya wato ta hita daraja ko kuma da ta hita kaso, to dukkanin su da abu guda dai suke nuna. Da wanda ya ce juz'an da wanda ya daraja duka abu guda suke nuna. Suna nuna hihiko tsakanin sallah ta wanda ya sallah shi kadai da kuma wanda ya sallah cikin jama'a da hihiko kusan kaso 25 ko kuma 27. To amma wannan riwaya ta 25 kaga ta saba ma wannan riwaya ta 27 ko? To ya abin yake? Inda wata riwaya ta zo ta ce wanda ya sallah cikin jami'i ya yi wanda ya sallah shi kadai da daraja 25, wani kuma yake da daraja 27. Wani sai kamar akwai cin karo tsakanin su, babu wani cin karo, domin suna shiga cikin juna. 25 ba tana shiga cikin 27 ba, shi kenan ta shige cikin ta, ba ta matsala. Don haka akwai wanda in yi sallah cikin jami'i zai ɗara wanda ya shi kaɗai da daraja 25, akwai wanda shi kuma zai ɗara shi da daraja 27 ko? Don haka babu wata matsala kan haka, tunda darajojin masu sallah ba ɗaya ba ne, wani yana ɗara wani a wajen daraja. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa wani lokaci ya ambata da daraja 25. Kenan wasu malamai sun ba da amsa akan cewa da farko manzon Allah ya ce sallar jam'i ta yi sallar mutum guda shi kadai da daraja 25. To bayan haka nan sai mala'ika Jibril ya zo ya sanar da shi cewa ai ta ma ɗara ta da daraja 27. To sai ya sake cewa ta ta daraja 27. Kenan sai ya zama wancan na farko na 25 bai saba ma wannan ba. Abinda manzon Allah ya faɗi da farko ne sai aka sanar da shi cewa ta gota haka, sai ya ƙara kuɗin da daraja 27. Allahu ta'ala a'lam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala wallazi nafsi bi yadihi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, laqad hamamtu an amura bi hatabin fa yuhtatab, haƙiƙa na himmantu in yi umarni da itacen wuta a je a samo su, a ɗebo itacen wuta, thumma amura bis sala, sannan in yi umarni da sallah, fa yu'adhdhanu laha, kenan a tada ta, shine ma'anan yu'adhdhanu laha, kenan yi umarni a tada sallah, thumma amuru rajulan fa ya'umma nas, sannan in ba wani mutum umarni ya yi wa mutane limanci, thumma ukhalifu ila rijali, sannan in saba zuwa ga wasu mutane, kenan in saba masu. Ukhalifu kuma akwai wanda suka fasara sannan in bi bayan wasu mutane la yashhaduna sala, wanda ba su halartarwa sallah, fa uharriqu alaihim buyutahum, sai in kona musu gidajensu. Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, law ya'lamu ahaduhum, Da a ce ɗayansu ya sani annahu yajidu arqan saminan, zai samu wani kashi mai tsoka kakkaura, aw mirmatai, ko kuma zai samu wasu tsokoki guda biyu hasanatai kyawawa, da shahidal isha'a, da ya halarci sallar isha'i. Muttafaqun alaihi wa lafzul Bukhari. Wannan hadisin na Abu Huraira shi ma yana ƙara nuna mu cewa sallar jam'i wajibi ne. Domin manzo Allah sallallahu ya zargi wanda ba su mutawa, kai ba ma zargin su kadai yayi ba, manzo Allah ya so ya je ya musu hukuma, ya kona musu gidaje. Malamai sun ce ba a kona gidan mutum sai saboda abin da ya kai matsayin dole, wajibi. Inda ba wajibi ba ce manzo Allah bai yunkurin kona gidajen wasu. Isa an buɗe shi da cewa manzo Allah ya yi rantsuwa, ya ce wallazi nafsi bi yadi, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannun shi. To manzo Allah ya yi yawaita irin wannan rantsuwar. Ya ce wallazi nafsi bi yadi, yana yawaita irin wannan rantsuwar. Saboda haka dama ba a san mutum ya rantse izini rantsuwa sai da Allah shi kaɗai. Hadisi ya ce duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah shi kaɗai ko kuma ya shiru. Duk mutumin da in ka mai rantsuwa da Allah bai gamsuwa to kawai ƙyale shi. Kawai wanda in ya saka rantsuwa ka ce wallahi zai ce wannan har rantsuwa ce, ya maida ta karama, sai ka gaggabo mugu abu. Ka ce ka rantse da baƙin mugun abu sai ce yamma. Shi yanzu yake jin ka mai rantsuwa. Ko ka ce ka rantse takwaran kwatsa ta faɗo ta maka kagar rama, sai ce ka yi babbar rantsuwa. Don Allah in ban da jahilci, wanda ya ce ya rantse da baƙin mugun abu, baƙin mugun abu ko farin mugun abu ko shan mugun abu ko canwan mugun abu, ba ke halittar shi. Shi mugun abu wata halitta ce karama daga cikin halittun Allah ko? Sai kan rantse da Allah sai ya ce karamar rantsuwa kai. Sai ka rantse da mugun abu sai ya ce babbar rantsuwa kai. Ya kausan Allah wannan. Wanga bai san Allah ba wallahi. Sai kan rantse da Allah sai ya ce wannan karamar rantsuwa ce. Ka yi babbar rantsuwa sai ka ce na rantse da jarabar duniya da masifar duniya ta malmalo ta malmalo ta malmalo ta zo ta tare wuri guda ta jibi. Sai ya ce yawwa to ka ce ta faɗa masa kanka lokacin kai rantsuwa. Kenan wannan yana nuna wasu daga cikin halittun Allah sun yi girma a wajen shi sama ga Allah, saboda jahilin musulmi ne bai san girman Allah ba. Ai da mutum ya ce maka ya rantse da Allah ya kai ƙarshen rantsuwa. Da mutum ya ce wallahi ya kai ƙarshen rantsuwa, babu rantsuwar da ta ɗara wannan. Shi yasa ma duk mutumin da ke yawan cewa wallahi akan ƙarya ko yana yawan rantsuwa da Allah akan ƙarya, sai kaga cinuwa ta kama shi tun a rayuwar shi ta duniya. Za ga al'amuran shi suna ja baya, za ga yana taɓarɓarewa, za ga wato yana samun matsala, albarka tana nisa da shi. Saboda duk wanda zai ɗora rantsuwa da Allah kan ƙarya, ita ce ayyamin da musu ko zai haɗu da matsala duniya, ya haɗu da matsala a lahira. Domin sunan Allah ya yi gaban ka ɗora wasa da shi kana ambaton shi. To kuma rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, ko da annabi ne, shi kuma wanne ƙaramar shirka ce. Ƙaramar shirka ce. Da ka ce ka rantsa da annabi Muhammadu to ka yi ƙaramar shirka. Ko kowa za ka aka ce abin da yasa na ba da misali da annabi domin shi ne ƙarshen misali. Kar ma ka tuno wani ka ce in karance da babanka ko sarkin garinku ko rawanin shi ko karance da waye, a fa a rantsuwa da kowa sai da Allah. Amma ana rantsuwa da sifofin Allah. Da haka ka iya rantsuwa da Alkur'ani saboda shi ba halitta ba ne. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannun shi. Rayuka gaba ɗaya suna ga hannun Allah. Laqad hamamtu, haƙiƙa na nufaci ko na himmantu an amura bi haqabin fayuhtatab, in yi umarni game da bakunan wuta a je a ɗebo su, su ne itacen da ake kunna wuta, su ne alhatab wa mar'atu wa hamalatal mi. Thumma amura bis salati, sannan in yi umarni game da sallah fa yu'addanu laha, a tada ta. Manzo Allah ya ce na so in yi umarni a ɗebo itacen da za a kunna wuta, in ba wasu mazaje su riƙe ga hannuwansu, sannan in yi umarni a tada sallah, sannan in sa wani mutum ya ja mutane sallah ya masu limanci, ni kuma in bi bayan waɗanda ba su hutawa sallah in kokkona musu gidajensu. Wannan hadisin akwai darussa masu yawa cikin shi. Daga cikin darussan da hadisin ya nuna kamar mutumin da baya hutawa sallar jam'i yana da sifofi irin na munafukai. Kamar yadda hadisai sun zo kuma sun nuna munafuci ne kin yin sallah cikin jama'a ko. Sannan wannan hadisin ya nuna mutumin da baya hutawa sallah ya cancanci shugaba ya mai hukuma.
Haka wannan sunna ce ta manzon Allah. Kuma hadisin ya nuna dole ne ga shugaba ya zama yana kula da talakawa, yana gano wa ke zuwa sallah wa abba ya zuwa sallah. Sannan hadisin ya nuna shugaban hizba ya halatta gare shi ya ƙi yin sallar jam'i wata rana da gangan, ya bar sallar jam'i ta wuce shi saboda yana son ya yi binciken wasu maɓannata. Domin nan ai manzo Allah sallama zai bar sallar jam'i ne da gangan ko ya sa wani ya ja sallar shi kuma ya tahi dan binciko maɓannata wanda ba su zuwa sallah. To wasu lokuta kaga yanzu kamar misalin masu aiki irin na 'yan hizba. Dan hisba wannan lokacin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu aka nada shugaban hisba ko wanda zai yi wato aiki ne na musamman, post ce sananniya a musulunci. Musulunci ne ya tsara ta. To wanda yake kula da irin wannan ɓangaren a cikin al'ummar musulmi ya halatta gare shi wani lokaci a tada sallah shi kuma ya tafi operation. Saboda an ba shi labarin akwai wasu maɓannata lokacin da ake cikin sallah suke ɓanna, to shi ya halatta gare shi ya bar sallar jam'i saboda izalatul munkar, saboda ture wata ɓanna da take cikin al'umma. Wannan daidai ne gare shi. Wannan hadisin ya nuna halaccin hakan. To ko da ma wanda yake aiki irin nasu, kamar misalin polis ko soji ko masu kashe wuta ko makamantansu, ya halatta su lokuta su bar sallar jam'i saboda wato maganin wata ɓanna cikin al'ummar musulmi. Kaga yanzu polis suka gano akwai wasu aiki da ya kamata su yi, za su kamo wani mutum wanda an yi tunanin an tada sallah ya yi samuwa, halatta su bar sallar jam'i su je su kamo shi, babu matsala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce na so in sa a tada sallah sai in sa wani mutum ya mutane limanci, ni kuma in tahiya ta tare da wasu gayyar jama'a. Kaga wannan jama'a da ta tare da manzo Allah su ma da ba za su yi sallar jama'a ba ko? To shine malamai suka ce dan tunkuɗe wani mummunan aiki ya halatta musulmi ya bar sallar jama'a, maslaha ce. Sannan kuma hadisin cikin shi akwai karantar da mu halaccin yin hukuba ta hanyar ɓannata dukiya. Ya halatta a mutum hukuma wasu maɓannata cikin gari an gano maɓannata ne, kawai sai hukuma ta sa a je a rosa gidansu. To rosa gidan nasu daidai ne, ba a cewa ai wannan ɓannan dukiya ne, musulunci bai yadda ba da almubazzaranci, an gina gida mai kyau, a gidan mashaya ne ko gidan barayi ne ko gidan wasu 'yan ta'adda ne. Don haka rosa gida, don wannan mas'ala akwai saɓani wajen malaman fiqh akan ta cewa ya halatta a yi hukuma da ɓannata dukiya ko bai halatta. To wannan hadisin ɗaya ne daga cikin dalilan da suka nuna ya halatta a iya rushe gidan maciyatan mutane ko maɓannatan mutane saboda maslaha, a shi a toshe gidan, ko kuma gwamnati ta gano wasu mutane wato cikin gidansu suna yin wani abu wanda bai dace ba, sai ta zo ta rushe gidan ta kore su. Wannan babu matsala cikin haka, daidai daidai. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yana ƙoƙarin kona gidaje ko tare da cewa su gidajen nan ba su ba ne suka iya sallah, amma yana nufin kenan maɓannatan da ke cikin gidajen su suka za a kona gidajen. Sannan ya nuna halaccin kona wato gidajen da wuta, dan shi ma mas'ala ce wadda ke da kwai saɓani ta kona wai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna cewa abin da yake sa suna ƙin zuwa sallah cikin jami'i bai wuce ɗaya cikin biyu, ko dai saboda suna da raunin imani, ko kuma saboda ba su da imani kwata-kwata, ba su yarda ba akwai lahira. Shi ne abin da manzo Allah sallallahu ya ƙara yin rantsuwa, ya ce na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, inda ɗaya daga cikin su ya san in ya zo sallah zai samu wata tsoka, tsokan nama haka da ake zance, inda ya san in ya zo sallah an ba shi wata tsoka ya sa ga baki ya canyi ya ji daɗi, to da ya halarto. Wallahi haka nan ne. Sallar nan da kake gani ta jam'i guda biyar, da a ce wani bawan Allah in yana da garantin $20 in ya zo aka yi sallar jam'i da shi, wallahi ba ta ƙara kuce mashi. Kalkil ma za a iya ce kaga a wuri guda $100 kenan, kaga idan na yi sati ina yi ya zama nawa kenan, uku da rabi ko, kaga kenan in na yi wata ya zama kaza. Haka zai yi lissahi kawai sai ya tsama kanshi, ba zai ƙara bari ya yi ratanta ba. Kenan yana nihin raunin imani ne ke sa kana, inda imanin ka da Allah da kuma sakamakon da Allah zai ba waɗanda suke tsare wannan sallolin, imani ne mai ƙarfi, yardanka wanda ya kai yaƙini da sakankancewa, da ba ka yin sake da ita. Akan cewa kuma kaga sallah asuba, in ka ji mutum yana cewa shi wallahi yayi sallah asuba ya ki, to ka bincika ka tambaye shi Dirar da aka ce za ka balaguro, yaya kana fitowa? Wallahi wani aka ce zai balaguro, kwanan ma ne bai ma zo mashi. Ko aka ce an baka randebu za ka shiga jirgi ƙarfe 4:30. In ka yarda 4:30 ta yi ba kanan, to kawai za ka tarda ya tashi. Randebu jirgi yawanci haka nan ne ko? Ban sani ba ne ko cikin Afirka ana samun saɓani haka. To cikin ma Afirka in dai ɓangaren jirgi ne ana kiyayewa bakin barkoto. Yana shi rubuta komai na shi tsare yake. Ana tsara cewa jirgi zai tashi ƙarfe 4:30. To in ka zo 4:30 da minti 5 ba da kai za ka shiryo tafiya. Saboda haka za ka zo ka shirya sosai sai ka jira shi shi. To kaga misali in mutum zai yi wani balaguro ne a jirgi ya ciro tike sai ya zo ya kwana, ko da ya kai duci nauyin kwana, to insha Allah sai kaga wannan lokacin ya tashi. In kawai san bai tashi, to duk wani mataki sai ya ɗauke shi, ya sa salula ne bai, sannan ya gaya ma rubuci wani ɗan girman Allah ba ɗan Allah ba ne ko lokacin nan yayi da ƙarfe kaza ta ƙarfe 3 tana yi ka tada. Kamar da na taɓa kawo labarin wani gayi a cikin fada ne, kawai an haɗa kuɗi za a yi wake haɗa kuɗin shi. To shi Allah jarraba shi da nauyin kwanan ciya, yana da garanti cewa kaman waken nan ya dafu ya yi kwana. Sai zai ce ma abokin shi, wani don Allah ɗan waken nan ya kai ka daddaba. Sai ya ce haba wani, kai ko an tada ka ba ka tashi wani. Ya ce don Allah in dai ka jijjiga na ki tashi ka ci ubana. Kaga yana nufin wake yana da muhimmanci ba da ya cewa a ci uban shi wai akan cewa dole sai an tada shi ya tashi. Ya ce wallahi in ka jijjiga ni na ki tashi kawai ka ci ubana. Kaga ya ɗauki mataki akan cewa wake kai bar shi. To haka inda irin wannan matakin na ba abin muhimmanci mutum yana ɗaukar shi da shi ma ya samu ya tura tashi. To yawanci raunin imani da rashin ɗaukar ta da muhimmancin da ya dace shi yake sa wato sallah ta suɓuce ma mutum a cikin jami'i. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inda ɗayan su ya sanya jidu arakan sannan arab a larabci aka ce arab shine wato kashi wanda ke da kwai tsoka a jikin shi, shi ake ce ma arab, kashin da ke da kwai tsoka a jikin shi. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu ya kasance yana tsutsar arab kuma sai ya bani, sai ni ma in tsutsa ko kuma ita da kanta ta koje kashi ta gurguri kashi ta kare ta bashi. To shine kashin da ke da kwai ɗan tsokoki lallake gare shi, shi ake ce ma arab. Shi kuma wannan samina shine wanda yake kakkaura, ana nufin wato kashin, ka san kakkaura sabanin ramamme, in kashi ɗan ramamme ne to ya sha bamban da kashi wanda yake kakkaura. To da a ce ka samu wani kashi mai kabri wanda ke da kwai tsoka a jikin shi. Shi kuma wannan mirmatai ne, musanna ne na mirmatun. Mirmatun suna ne na tsoka wacce take tsakanin awaza guda biyu. In ka ɗauko awaza guda biyu to akwai za a samu akwai tsokoki tsakankanin su ko? To tsoka da take tsakanin awaza da awaza ita ake ce ma mirmat. Don haka da a ce ya san ya samu wasu ƙasusuwa wanda suke tattare da tsokoki hasanatai na kyawawa la shahidal isha. Kaga waɗannan ba wani abu ba ne, ɗan ƙaramin abu ne. Ba manzon Allah yana son ya nuna inda ya san ya samu wani ɗan amfani ko da ɗan amfanin kaɗan ne to da ya halarci sallar isha. Amma saboda raunin imani da alkhairin da zai samu a lahira shine yasa baya halartar ta. Muttafaqun alaihi wal lafzu lil Bukhari. Za mu tsaya kan wannan hadisi. Mun yi makaranta na dai Allah ta'ala ya amfani da shi ba mu lada. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana su. Ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.